Ta ce, "Me kuma ya faru? Ke dai baki da haƙuri." Samira ta ce mata, "Ba maganar rashin haƙuri ba ne Laila. Yanzu nan muka gama faɗa da yarinyar nan a gaban Aliyu, ta zazzagar min iyaye. Aliyu ƙala bai ce mata ba. In gaya miki ma ƙarshen magana Laila, Aliyu sai ya ja ta ma suka bar gidan, kuma girki na ne. Yanzu da ba ma tare, a ina za ta gan shi ma don uwarta?" Laila ta nisa jin Samira ta kai ƙarshen maganarta, sannan ta ɗora da faɗin, "Ki yi haƙuri har zuwa jibi, ranar da za mu karɓo wannan maganin. Idan Allah ya taimaka kin aiwatar da shi ma daidai, ba ke ce za ki bar gidan ba, ita ce za ta bari. Kin ga sai ki huta, ki ƙara haƙuri sosai don Allah." Samira ta yi shiru, tana ji kamar ta faɗa wa Laila maganganun Bilkisu akan mahaifinta, amma kuma ita da kanta sai ta faɗa wa kanta rashin dacewar hakan. Don haka abin da ya tilasta mata yin shiru kenan har zuwa lokacin da suka yi sallama suka yanke wayar. Maganar Bilkisu akan mahaifinta ta fi tsaya mata a rai akan fitar da Aliyu ya yi da Bilkisu kuma a ranar girkinta. Dole ta binne wannan maganar, ba za ta yi sakacin barin.